الأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
Laula yanhahumur rabbaniyun, me yasa wato manya-manyan malamansu da kuma malamansu gabaki ɗayansu ba sa hana su daga faɗin gaskiya, ƙarya da kuma cin haram? Me yasa malaman ba za su yi musu wa'azi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin da lamarin wa'annan mutane fara lalacewa, idan ɗayansu ya aikata zunubi, laifi, wato abin da Allah ya hana, to sai malaman su hana, su ce wannan abin da ka yi ba shi da kyau. Bayan suka gaya masa wannan, gobe in sun sadu da shi, shi da su duk sun manta abin da aka aikata nan, su ci tare, su sha tare, shi kenan babu wani bambanci tsakanin abin da aka yi giya da abin da ana cikinsa yau, babu kuma batun tuba. Haka har fushin Allah ya yi girma a kansu, wato ya girmama a kansu, sannan Allah ya la'ance su gaba ɗayansu, kamar yadda dai yana zuwa cikin ayoyin da suke gaba.
لبئس ما كانوا يصنعون.
Hakika abin da suke sana'antawa, to abin da suke aikatawa yayi muni su ma. Su malaman da su duka abin da suke yi bai yi kyau ba.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
To an koma kan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu wa'azi akan su yi sadaka. Sai ɗaya da ake ce masa Qais ibn Shas ibn Qais ya buɗe baki ya ce ai Allah ɗin ma yanzu ya yi rowa, hannun shi a ɗaure take, wato hannun Allah a ɗaure take, baya bayarwa ba kamar da ba, saboda haka ba abin da za mu iya yi. Wato abin da suka faɗa. Sai Ubangiji ya ce wa qalatil yahudu, Yahuda sun ce, wato Allah ya dangana wannan abu ko da shike mutum guda ne ya faɗa, saboda waɗanda suke wurin daga cikin Yahuda duk sun yarda da abin da ya faɗa. Sai Allah ya haɗa su duk gaba ɗaya ya musu hukunci ɗaya. Ya ce Yahuda sun ce yadullahi maghlula, hannun Allah a ɗaure take, ma'ana dai Allah mai rawa ne, baya bayarwa yanda ya kamata. Abin da suka faɗa kenan. Allah yana
غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا.
Ghullat aidihim, Allah ya katse hannayensu, Allah ya ɗaɗɗaure hannayensu, Allah ya cire albarka daga cikin abin da yake cikin hannayensu. Wato ma'ana dai abin da suka faɗa to Allah ya saka musu da shi na rowa wanda zai kai su ga hasarar lahira, da kuma na rawar zuciya wanda zai kai su su mutu akan kobo ɗaya da sauransu. Duka dai cikin halittan Allah babu masoya dukiya na duniya irin Yahudu, babu masu son rayuwa a duniya irin Yahudu, babu waɗanda suna jin tsoron talauci ko fakiranci ko rashi irinsu. In dai abu ya same su na rashi to ba abin da ba za su aikata ba, in kuma za su samu abu kuma ba abin da ya isa ya hana su yin abun nan su samu abin da suke nema ɗin nan. Saboda haka Ubangiji ya bayyana musu a'a, abin da suka faɗa ba haka ba ne. Walu'inu bima qalu, kuma Allah ya la'ance su da abin da suka faɗan nan na cewa Allah ya yi rowa saboda fari ya same su a wancan shekara. Bal a'a, ya dahu mabsutatani, hannayen Allah biyu dukansu a shimfiɗe a buɗe, wato arzikinsa duka a buɗe ga bayansa na duniya da na lahira, keɓaɓɓen da kuma wanda yana ba kowa da kowa, rahamarsa duka ta duniya da lahira duka a buɗe ga kowa da kowa. Yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa, yana arzutawa wanda ya ga dama, wato wanda yake yana arzutawa wanda yake so daga cikin bayansa. Ba abin da ya canza yanayin arzutawa na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda dai ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la uhsuha. Kamar kuma yadda ya faɗa a cikin wani hadisi kudusi inda yana cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahr. Wato ya ku bayina dukanku, mutane da aljannu, na farko da na ƙarshe dukanku, a ce dukanku an tara ku lokaci guda, kun tsaya wuri guda, kuma kowannenku ya tambaye ni da wato ya nemi wata buƙata da gare ni daban da ta ɗan uwan shi, sai kuma na baku duka abin da kuke so. To abin da na baku ɗin nan tun farkon halittar duniya har ƙarshen ta nan, kuma ku da aljanni duk gaba ɗaya, abin da na baku nan in an gwada da abin da ya rage daga cikin arziki na daga abin da nake da shi, daidai yake da abin da daidai yake da mutum ya sa allura cikin teku ya cire ta. Abin da ta ɗaukan nan shine iyakar abin da na baku. Sauran ruwan teku to shine misalin arzikin da nake da shi. Saboda haka abin da Yahudu suka faɗa nan ƙarya ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya ce ba abin da ya jawo musu bala'i irin wannan aƙida tasu. Wato gaskiya ba abun mamaki ba ne. Idan kun duba a cikin littattafansu za ku ga abin da ya fi haka muni. Suka ce wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam yana zaune, sai ya ga Allah cikin wasu mutane suna zuwa gunsa. An duba abin nan, wannan littafin cikin Bible da haka suka faɗa. Sai ya ga Allah da wasu mutum uku suna zuwa, sai ya je ya tsaya gabansa, ya yi masa sujada, ya ce, "Ya Ubangiji na, bawanka yana so ya samu ɗaukaka da gare ka, ka zo ka taɓa wani abu a gidansa." Sai Annabi Ibrahim, sai Allah ɗin ya yarda, aka zo aka yanka abin nan ɗan saniya ko kuma dai sa aka gasa nama nan, Allah ya ci tare da abin nan, tare da waɗannan mutane. Yana nan cikin littafin. To irin waɗannan maganganu in mutum yana duba zai ga wato ba abin da zai gagare su su faɗa. Sannan suka yi wa Allah ƙarya a cikin wato littafin nan na abin nan Sha'aya, inda suke cewa Allah ya ce mishi ya yi cake, wato alkaki, amma ya yi shi da abin da yake fita daga jikin mutane. To kaji, daga najasa na mutane. Sannan yake ya ci a gaban jama'arsa, saboda ƙasar da za su tafi, to haka mutanen za su yi musu. To wato zantuka in ka duba sai ka ce wani ne wanda yana fushi da annabawa ne ya rubuta wannan littafi. Babu wani girmama, ba wani darajanta. Saboda haka babu mamaki idan sun ce sun faɗi wannan kalma ta kafirci ga Allah Ubangiji ma.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. Kuma da yawa daga cikin abin da Allah ya saukar maka ɗin nan, wato yana da yawa daga cikinsu abin da Allah ya saukar maka ɗin nan yana ƙara musu girman kai da kafirci. Wato duk yayin da suka ji ni'imarka ta ƙaru, su kuma kafircinsu da hasadarsu sai ya ƙaru. Saboda haka wato duk wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hasada kuwa, shikenan, wato kafircin shi ya ƙaru. Domin su Yahudu yanda suka ɗauka annabci naɗawa ne ake yi, wato ba wani abu ne wanda Allah zai zaɓi bawansa ba zai shawarci kowa ba ya bashi ba ne. A'a, so a gunsu naɗi ne. Yanda dai kuka gani batun Iso da Ishaq, yanda suka yi, wato shi abun nan, Annabi Iso ne da Yaqub. Annabi Ishaqa yana so ya naɗa ɗan shi Iso ya zama shine annabi. Amma sai abun nan Yaqub ya yi wayo, tun da shi Ishaqa baya gani, a nasu bayani fa makafo baya gani, sai ya zo ya zauna, ya yi muryarsa irin muryar Iso, ya sa kaya irin, ya sa wata fata, wato wata fata mai gashi, jikin shi ya zama irin na Iso, sai ya zauna a gaban shi, ya taɓa jikinsa, ya ce, "Kai ne Iso?" Ya ce, "Eh, ni ne Iso." Nan sai ya naɗa shi annabi, ya tashi ya tafi. To irin waɗannan zantuka a cikin littafinsu suna da yawa, waɗanda za su nuna mai hankali su yanda suka ɗauka waɗannan abubuwa duk shiri ne ake yin su, ba wai Allah ne da zaɓin shi da ikon shi yakan aiko da annabi. Saboda haka darajar annabawa a gunsu ba ta kai ta hana su su zage su ko kuma su faɗi abin da bai dace da su ba ko su yi musu hasada ba. To wala yazidanna kathiran minhum, haƙiƙa yana ƙara da yawa daga cikinsu, ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na addini, tughyanan wa kufra, yana ƙara musu girman kai da kuma kafirci.
وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha. Ubangiji yana ce mun shushuta, wato mun jefar ko kuma mun sanya a tsakaninsu gaba da ƙiyayya ila yawmil qiyamati, har ranar ƙiyama. Ƙungiyoyinsu ba za su haɗa kai ba. Hakanan kuma su duka, wato wannan ya shafi biyu duka, ya shafi su Kiristocin kuma ya shafi su Yahudawan duka, ƙungiyoyinsu ba sa haɗa kai. Sannan kuma Yahudu da Nasara tsakaninsu kuma idan sun keɓanta su ma babu shiri, amma in sun haɗu akan ƙiyayyar musulmi sai kaga su haɗa kai don su cuci musulmi.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
Ubangiji yana ce kullama auqadu naran lil harbi, duk yayin da suka fura wata wuta na tada yaƙi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Ubangiji ya kashe wannan wutan. Wato duk shirin da suka yi na su cuci annabi sai Allah ya rushe wannan shiri. Duk makircin da suka shirya domin su cuci musulunci ko kuma annabi musulmi, sai Allah ya rushe wannan makirci, ba inda zai je.
ويسعون في الأرض فسادا.
Kuma suna zirga-zirga wato da yaɗa ɓarna a ƙasa, suna yaɗa ɓarna a ƙasa a duk inda suke, ba abin da suke yi sai dai yaɗa ɓarnan.
والله لا يحب المفسدين.
Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah kuwa baya son maɓannata, wato baya taimakon su, baya taimakon masu ɓarna.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم.
Ubangiji yana ce, walau anna ahlal kitabi, da a ce su ma'abota littafin nan, Yahudu da Nasara dukansu, amanu, da a ce sun yi imani, wattaqau, kuma sun yi tsoron Allah, sun bar abin da aka ce musu su bari, sun yi abin da aka ce musu su yi. Lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun gafarta musu laifuffukan da suka yi, wato da sun tuba sun yi imani, wato su waɗannan ma'abota littafi da sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma sun bar abin da aka ce musu su bari, sun yi abin da aka ce musu su yi, da Allah ya gafarta musu. Wala adkhalnahum jannatin na'im, da kuma mun sa su cikin aljanna mai ni'ima. Amma rashin imanin su da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo musu da abin da ya dace da abin da suke kai, rashin imanin su da shin nan ya hana su shiga aljanna.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Walau annahum aqamu at-taurata wal injila, da a ce su waɗannan ma'abota littafi sun tsaida attaura, wato su Yahudu, da a ce Yahuda sun tsaida attaura, wal injila, kuma da a ce Nasara su kuma sun tsaida Linjila, sun yi aiki da abin da ba a shafe daga cikinsu ba, wato kowannensu sun yi aiki da abin da ya zo cikin littafinsu daga abin da ba a shafe ba, wa ma unzila ilayhim, kuma sun yi imani da wannan Alqur'ani da aka saukar da shi gare su tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, min rabbihim, daga ubangijinsu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da an saka musu da arziki mai yawa har su ci daga ni'imomin sama da kuma ni'imomin ƙasa. Ma'ana dai Allah sai ya sa ruwa ya sauka musu, su samu albarkar ruwa da yawa, sannan kuma Allah ya fitar musu da ma'adinai iri-iri na ƙasa su ci amfanin abin da dai Allah zai ba su. Ma'ana dai da sun yi imani da Allah ya saka musu da wannan.
منهم أمة مقتصدة.
To adalci kenan. Ubangiji yana ce da kwai cikinsu wasu madaidaita, wato masu tsayuwa, masu gaskiya, masu adalci, da kwai waɗanda, wato waɗanda suna kamanta mutanen alheri, da kwai wani sashe daga cikinsu sun yi imani kamar su Ibn Salam da makamantansa.
وكثير منهم فاسقون. وكثير منهم ساء ما يعملون.
Amma da yawa daga cikinsu abin da suke yi ɗin nan ya yi muni ƙwarai, wato ayyukansu duk ba su yi kyau ba. Wasu 'yan kaɗan daga cikinsu ayyukansu sun yi kyau, domin sun yi imani, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi aiki da wasicin da ta zo cikin littafinsu. Amma mafiya yawa daga cikinsu kuwa, wato aikinsu ya yi muni.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai manzo, manzon Allah, wato ya kai manzo, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, balligh, ka isar da abin, ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka, wato abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka, saƙon da Ubangijinka ya baka na musulunci, ka isar da ita ga mutane. A shekara ta 10 a cikin hajjin shi sallallahu alaihi wasallama na bankwana, bayan ya yi wa'azi ya tambayi mutane ce, ayyuhan nas, ayyu yawmin haza? Qalu yawmun haram. Wa ayyu baladin haza? Qalu baladun haram. Wa ayyu shahrin haza? Qalu shahrun haram. Qala fa inna amwalakum wa dima'akum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Ayyuhan nas, innakum mas'uluna anni, famaza antum qailun? Qalu, wato wajen amsar, qalu nashhadu annaka ballaghta ونصحت وبلغت وأديت ونصحت. فقال: اللهم اشهد. ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. Har sau uku. Ƙarshe ce: فليبلغ الشاهد منكم الغائب. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wancan ranar ya tambayi mutane ce, wannan wace rana ne, wane yini ne yau? Suka ce wannan rana ne, wato daga cikin rana ne abun alfarma, ranan Muharram, wato ranar haram, rana yini ne mai alfarma. To wane gari ne wannan? Ya ce, suka ce masa gari ne mai alfarma, wato Makka. To wane wata wannan? Ya ce, suka ce masa wata ne mai alfarma, wato ana nufin watan Muharram. Ya ce, to ku sani dukiyoyinku da kuma jininku da kuma mutuncinku duk gabaki ɗaya Allah ya haramta su gare ku, kamar yadda Allah ya haramta wannan yini naku cikin wannan gari a cikin wannan wata. Ya ku mutane, gobe a lahira dan kun je wurin Ubangiji zai tambaye ku daga game da ni, me za ku ce? Sun ce masa, ya manzon Allah, za mu ce, wato za mu ba da shaidan cewa lalle ka isan mana da saƙon, kuma ka ba da amanar da Allah ya baka, sannan kuma ka faɗi nasiha ga al'umma. Sai ya koma ya ce, to Ubangiji, kai ne shaida, ga sunan dai sun ce na isan musu, Allah kai ne shaida, har sau uku. Sannan ƙarshe ce, ألا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Ƙarshe ya ce, abin da nake so na gaya muku a can ƙarshe shine, kada fa bayana ku koma kafirai, wato ku zama kafirai, wani sashen ku yana kashe sashe. To a cikin wannan wasici, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa shi ya isar da saƙon da Allah ya bashi. Aisha radiyallahu anha ta ce, duk mutumin da ya ce maka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu daga cikin abin da Allah ya bashi, to mutumin nan ya yi ƙarya, ya yi kuma ƙarya babba. Da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wani abu, da ya ɓoye wannan aya inda yana ce, "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha." To da a ce da zai ɓoye wani abu, da ya ɓoye irin waɗannan ayoyi da kamar kuma tabbat yada abi lahabin wa tab, zagi ne na baffansa. To da zai ɓoye wani abu da ya ɓoye, da kuma zai ɓoye wani abu ya nuna shi ne ya aikata abu, da ƙul, ƙul, ƙul da suke cikin Alƙur'anin nan duk da ya shafe su ya yi maganan kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɓoye komai daga cikin abin da Allah ya saukar masa. Kuma isar da saƙon Allah tare da lumana da aminci suna daga cikin wato sifofin annabawa da manzannin Allah. Ubangiji yana ce, ya kai manzo, ya kai manzo wani abun aikowa ga mutane, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka, ka isar da shi ga mutane. Haka kuwa ya isar da shi, bai ɓoye komai daga ciki ba. Wani da ake ce masa Abu Juhaifa ya zo gun Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya tambaye shi, ya ce, ya Ali, mutane fa suna maganan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wani abu a rubuce a hannunku banda Alƙur'ani, kun ɓoye shi ga mutane. Menene wannan? Ya ce, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina maka rantsuwa da wanda ya halicci abun nan ƙwaya ta abun nan ta dawa ko kuma na abun nan da wanda kuma wanda ya tsirar da ita da ƙasa. Ina maka rantsuwa da Allah mahaliccin komai da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar mana komai ba banda wannan Alƙur'ani, sai dai fahimta wanda Allah yakan bawa wani daga cikin bayinsa, sai ta zama daban da na sauran mutane. Sai kuma abin da yana cikin wannan takarda, sai ya cire mishi takarda daga gidan, wato takobin shi ya cire, ya ce, to sai dai abin da yake cikin wannan takarda. Ya ce, me a cikin wannan takardan? Ya ce, hukunce-hukunce na diyya da kuma abin da ya shafi fansar da fursunonin yaƙi na musulmi idan sun shiga hannun kafirai, a je a fanshe su a kawo su. To waɗannan dai abubuwan da suke cikin wannan takarda, ba wani abu daban wanda an ɓoye wa mutane. To abin da Ubangiji ya umurci Annabi sallallahu, ko ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi, ya kasu kashi uku. Akwai abin da wajibi ne an ce masa ya gaya wa mutane, wannan shine abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na musulunci, wajibabbun abubuwa ko haramtattun abubuwa ko manduban abubuwa ko kuma abin da da kwai karhanci a cikinsa, da kuma abin da in an sa niyya sai ya zama ibada daga cikin mubahat. Wayannan abubuwa waɗanda hukunci biyar na shari'a, wato na shari'a yana taɓa su, waɗannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana su.
Akwai abu na biyu wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya bar shi, ba a ce masa ya gaya wa mutane ba, wato kusan an ba shi zaɓi ne a ciki, ya faɗa ko kar ya faɗa, saboda rashin ratayar aiki na halal da haram ko na ibada da shi wani abu ne wanda ya shafi wasu abubuwa daban, kamar inda yana ce ayyuhan nas ana akhshakum lillahi wa atqakum lah, ni na fi ku duka sanin Allah da kuma na fi ku duka tsoron Allah. To sanin shi game da ubangijin shi, wato abin da ya karu da shi akan al'umma na saninsa da ubangijinsa, ba dole ne kowa ya zama daidai da shi a cikinsa ba. Akan wannan ne ke ce ayyuhan nas law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Da kun kasance kuna sanin abin da nake sane da shi game da lamarin Allah, to da wato da abin nan da kukanku ne tafi dariyarku yawa, da kun yi kuka sau da yawa kuma ba ku yi dariya sau da yawa ba. Amma idan an lura ko dariyanmu ya fi kukanmu yawa, saboda ba mu san abin da shi yana sane da shi game da lamarin wato Ubangiji ɗin nan. To abubuwa da malamai sun raba su kashi uku, kashi ɗaya an ba shi zaɓi, kashi ɗaya kuwa wato abun nan, wato abin da irin wannan dai abin da ya fi ƙarfinmu nan an ce masa kar ya gaya mana, domin dama bai shafi ayyukanmu ba. Abin da aka na biyu shine abin da aka ba shi zaɓi ya faɗa ko ya bari, kamar lokacin da ya je hajji sai ya ga Ka'aba ƙofanta ɗaya ne, sai ya ce wa Aisha, laula anna qaumuki hadithun ahduhum bi islamin la hadamtu al-Ka'aba wa a'adtu bina'aha ala qawa'id Ibrahim wa ja'altu laha babaini, babun yadkhulu minhu an-nas wa babun minhu yakhrujun. Da ba saboda mutanen ki sababbin shiga ne cikin musulunci ba, Qurayshawa ke nufi bayan aka buɗe Makka, ya ce wallahi da na rushe Ka'aba na sake gininta bisa ka'idojin da Ibrahim alaihi salam ya gina ta a kansu, amma na san yanzu in na yi sai su tayar min wato da hankali, su tada fitina, su ce na caccanza, sai in sake gininta in yi mata ƙofa biyu, ta ɗaya mutane za su shiga, ta ɗayan kuma za su fita. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bai gaya wa mutane ba, gashi yana so amma bai faɗa ba, ya tafi da shi. To a zamanin Ibnu Zubair ne da ya tambayi Aisha, ta gaya masa wannan magana, ya ce ah to me zai hana ni tunda ni na zama khalifa a nan ƙasar Makka, me zai hana ni in sake ginin Ka'aba? To shine ya sake ginin ta a bisa ka'idojin Sayyidina Ibrahim, don an tona duka. Bayan an tona sai ya kira tsofaffin mutane a zo a samu wato foundation din na Sayyidina Ibrahim, a ga alamar filolin, sai a tabbatar, sannan a fara gini. Kusurwa abin nan jihohin Ka'aba huɗu duka an duba su haka an tabbatar, kuma ya sake gininta daidai haka. Kuma ba daɗe ba Hajjaj bin Yusuf kuma ya zo ya rushe ta saboda keta da kiyayya. To a taƙaice dai cikin dai abin da shari'ar musulunci ta kunsa, ba abin da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai isar da shi ga mutane ba. Wa in lam taf'al, idan baka isar da, wato baka sadar da abin da aka ce maka ka sadar ba, ko da abu guda ne ka ɓoye, to fa ma ballaghta risalati, to baka isar da, wato baka isar da saƙon Allah kenan ba. Ma'ana dai ba wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɓoye wa mutane game da shari'a, abin da ake nufi na halal da haram. Wallahu ya'simuka minan nas. Sayyidatuna Aisha ta ce kafin wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a Madina ana gadinsa. Wata rana ta ce da ya zo ya shiga yana so ya kwanta, na gan shi ya daɗe bai yi bacci ba, sai na ce masa, ya manzo Allah, me yake damunka ne ba ka yi bacci? Ya ce na fi so wani daga cikin sahabai na ya zo ya yi mana wato gadi, to ya yi mana hirasa. Ta ce to yana min wannan zance an jim kaɗan sai na ji muryar makamai. Sai ya tambaya ya ce wane ne a waje? Sai ya ce masa ni ne Sa'ad bin Malik. Ya ce to me ka zo yi? Ya ce ina kwance ne sai na tuna kada wani ba Yahude zo yi mana abin nan ta'adi, shi yasa na zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan aka samu waɗanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama gadi a gida Kamar shi wannan da aka faɗa da kuma Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubadata da Sayyidina Al-Abbas kansa da dai sauran sahabai mutum da yawa waɗanda ana tsara su kowane dare suna zuwa suna mishi gadi. Sai ayan nan wallahu ya'simuka minan nas ta sauka. Cikin dare ne ina kwance, sai fitar da kanshi daga wato da gidansa, ya ce musu, ya jama'a, Allah ya futar da ku, ya saukar min da aya, ya ce Allah ya riga ya kare ni daga sharrin mutane, kowa ya je gidansa ya kwana, ba abin da zai same ni, ku je. Shikenan suka tafi. To ai babu mu'jiza wanda ta fi wannan, kuma babu wani dalili da zai nuna wa mutane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ne na gaskiya na Allah. Inda akwai abun wasa a ciki, mutum ba zai wasa da ran shi ba. Amma gashi ya ce shikenan ku koma, sai aka koma aka je.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Lalle Allah baya shiryar da mutane kafirai.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل، حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Qul, ka ce musu ya Muhammadu, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lastum ala shay'in, ba ku kasance akan komai ba, ba ku zamo akan wani abu mai tushe ba, ko kuma ba ku da wata kima a wurin Allah, hatta tuqimu Taurata, sai dai idan kun tsaida Attaura, kun yi aiki da Attaura da abin da ya zo cikinta. Wannan magana ga Yahudu kenan. Wal Injila, sai kuma ku Nasara ba bakin komai kuke ba, sai kun tsaida Linjila, kun yi aiki da abin da ya zo muku a cikin Linjila, musamman ma abin da ya shafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da addininsa da bushara da shi. Wa ma unzila ilaikum min rabbikum, haka nan kuma ku ba bakin komai kuke ba, sai dai idan kun yi aiki da abin da aka saukar muku tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Ubangijinku, wato Alkur'ani wanda ya zo bayan Attaura da Linjila. Ma'ana dai imaninku wanda kuka raba shi kashi-kashi nan ba zai amfane ku da komai ba. Imani mai amfani shine wanda ya tara duk abin da aka ce ai imani da shi, kamar yadda dai musulmi suke yi.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Wala yazidanna kathiran minhum, haƙiƙa yana ƙara ma da yawa, yana ƙarawa da yawa daga cikinsu, ma unzila ilayka, abin da aka saukar maka, min rabbika, daga Ubangijinka, yana ƙara musu tughyanan wa kufra. Wato da zarar suka ji wahayi ya sauka gare, ya saukar maka, wato Allah ya saukar maka da wahayi, sai wannan saukar ta ƙara musu girman kai da kuma kafirci. Maimakon su sadaukar da kawunansu su miƙe wuya ga Allah su yi imani, sai su ƙara kafirci da kuma tsageranci.
فلا تأس على القوم الكافرين.
Fala ta'sa 'ala alqaumil kafirin, amma kada ka yi baƙin ciki saboda mutane kafirai irin wa'annan, wato saboda waɗannan kafirai kada ka ɓata ranka, kada ya dame ka abin da suke yi na kafirci.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu, sani waɗanda sun yi imani, wato musulmi waɗanda sun yi imani da Allah da manzonsa, kuma sun yi imani da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallazina hadu, da Yahudawa su kuma mabiya Annabi Musa, wasabi'una, da kuma Sabi'awa mabiya Annabi Yahaya waɗanda suke ƙasar Iraq yanzu haka, suna da wato abunsu, suna da wani addini nasu, ba Christianity ba, ba Islam ba, ba Yahudanci ba, suna nan dai su ma suna da addininsu, suna da ka'idojinsu, sun fi ma kowa tsananta su ɗin nan. To su Sabi'awa ɗin nan, wan Nasara, da kuma Nasara mabiya Annabi Isa, duk wa'annan man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah, imani da Allah kuwa a nan ya haɗa imani da manzanninsa duk gaba ɗaya, ya haɗa imani da littattafan shi duk gaba ɗaya, ya haɗa imani da mala'ikunsa duk gaba ɗaya, ya haɗa imani da ƙaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala duka, kuma wal yawmil akhiri, kuma sun yi imani wato da ranar ƙarshe. Duk mutumin da ya yi imani da waɗannan abubuwa duka, kuma ya yi imani Da tashi bayan mutuwa da sakamako akan ayyuka, wa amila salihan, kuma ya rayu a rayuwan shi bayan imanin shi na zuciya, ya aikata ayyuka na ƙwarai wajen ibada na gaɓoɓi, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To su waɗannan babu tsoro gare su gobe a lahira, babu kuma baƙin ciki tare da su idan dai sun yi imani. Ma'ana dai waɗannan mutane duka idan sun yi imani irin imanin muminai, to babu tsoro gare su, babu wani baƙin ciki tattare da su gobe a lahira. Ma'ana dai Allah zai karɓa.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل، حقيقة mun riƙe alkawarin banu Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusula, kuma mun aiko musu da manzanni da yawa, mun aiko cikinsu manzanni masu ɗimbin yawa.
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, kuma duk yayin da wani manzo ya zo musu da abin da wato baya dacewa da son zukatansu, duk manzon da ya zo musu da abin da hankalinsu bai ɗauka ba, sai su ƙi bin shi. Saboda haka fafariƙan, sashe daga cikin waɗannan manzanni, kazzabu, sun ƙaryata su, kamar dai yadda aka sani su Dawud da Sulaiman da Yusha da Annabi Isa da Annabi Muhammadu sun ƙaryata su ne. Wa fariqan yaqtulun, sashe daga cikinsu kuwa sun kashe su, kamar Zakariya da ɗan shi Yahya da kuma Annabi Sha'aya a zamaninsa da dai sauran annabawa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin su cewa sun kashe su saboda wa'azi, kuma bai dame su ba, kasuwansu wato ta taru ko kuma ta ci.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم.
Ubangiji yana cewa bayan sun karkashe wasu annabawa kuma sun karyata wasu annabawa, su waɗannan ma'abota littafi sun zaci cewa wata fitina, wato wata uquba, azaba ba za ta same su ba daga Allah kan wannan aiki da suka yi. Saboda haka sun makance ga ganin tafarkin Allah, wasammu, sannan kuma sun kurmance ga sauraron gaskiya ko kuma kalmar gaskiya daga Allah. Sun ki su saurari gaskiya, sun ki su bi tafarkin gaskiya. Thumma taba Allahu alaihim, kana Allah daga baya ya karɓi tubansu, wasu da suka tuba daga cikinsu, wato su waɗancan sun halaka, jikokinsu da suka tashi sun tuba, Allah ya karɓi tubansu.
ثم عموا وصموا كثير منهم.
Sa'an nan daga baya kuma sai ga sunan sun makance, wasu sun makance, sannan kuma sun kurmance. Kathirun minhum, da yawa daga cikinsu sun makance ga ganin tafarkin Allah, sun kurmance ga sauraron kalmar gaskiya daga Allah.
والله بصير بما يعملون.
Allah kuwa yana sane da duk abin da suke aikatawa. Wannan aya ta shafi wato duk abin da ya haɗu ko kuma ya faru a tarihin su banu Isra'ila ne, saboda haka ba a bambanta ba, amma dai ga rayuwarsu dama su yi imani, su kafirce, su bi hanya, su fita daga hanya, su kyautata, su zo su ɓannace, haka dai duka rayuwarsu. Kamar yadda dai a zamanin Dawud alaihi salam ga abin da suka yi, saƙon da suka yi game da farauta a ranar Asabar. Haka nan kuma abin da ya faru a zamanin Sha'aya da Daniel da Irmiya, abin da dai aka yi musu wato duka an sani. Haka nan kuma Allah ya kawo musu saboda irin waɗannan ayyuka ne bala'i daga su Bukta Nassar da su abin nan Antiochus da dai makamantansu, ga sunan dai ba wanda bai gwada musu azaba iri-iri ba saboda irin waɗannan da halayensu, har a kawo zamanin Zunawas. To a taƙaice dai Ubangiji yana nuna mana cewa da suka ga an bar su bayan sun aikata laifi, suna zaton ba abin da zai same su, to sai Allah da ƙarshe ko ya kama su da azabarsa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
To sai aka koma kuma akan bayan an yi magana akan ma'abota littafi duka a haɗe, Kirista da Yahudu duka, saboda yardar su Kirista ɗin da abin da ya faru akan a zamanin su Yahudu ɗin na da. Allah yana ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wato ƙungiya da ta ce Wato Allah shine Annabi Isa, shine Almasihu ɗan Maryam. Wannan ƙungiya ta kafirce, wato Allah ya ba da shaida su waɗannan kafirai ne.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Alhali kuwa shi Almasih alaihi salam Isa lokacin da ya zo wa Bani Isra'ila ya ce, ya Bani Isra'ila, u'budullah, ku bauta wa Allah Ubangiji na, ku bauta mishi, ku kadaita shi da ibada. Rabbi shine Ubangiji na, wa rabbakum kuma shine Ubangijinku, ba mu da wani Ubangiji ban da shi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
To haƙiƙa duk mutumin da ya yi shirka da Allah, ya haɗa shi da wani cikin ibada, ko kuma ya ba wa wani daga cikin haƙƙin Allah na ibada, to mutumin nan ya yi shirka. Duk mutumin da zunubin shirka ya tabbata a kansa, to Allah ya haramta mishi aljanna, har abada ba zai shiga aljanna ba in ya mutu akan wannan shirka. Wa ma'wahun nar, kuma makoman shi wuta. To bambanci akan sauran zunubai da shirka. Idan an kaddara mutum ya mutu akan ya aikata laifuffuka, ya aikata zunubi, bai tuba ba ya mutu misali, to Allah in ya ga dama shi wannan da ya aikata zunubai amma ba na shirka ba, sai ya gafarta mishi ya sa shi cikin aljanna, banda wanda ya mutu akan shirka. Bambanci kenan zai bayyana bayan mutuwa. Amma in an tuba a duniya, to tuba sai ta rushe komai da komai. Shi mai shirka in ya tuba sai Allah ya karɓe shi, in ya tuba daga shirka ya bari ya zama musulmi, sai Allah ya karɓe shi, wato ya zama mai tauhidi. To bambanci kenan, sauran zunubai ƙanana idan an bar manya-manya sai Allah ya gafarta su, su ne sai'at idan an bar kaba'ir. Sauran kaba'ir idan mutum ya tuba Allah zai yafe su. Idan kuma an suna da haddi ne aka tsai da haddi kan mutum a duniya, shi ma Allah zai gafarta su. To idan mutum ya mutu bai tuba ba fa daga laifuffuka ban da shirka, to a nan ba za a ce zai shiga wuta ba, za a ce yana cikin mashi'ar Allah, yana cikin, wato yana cikin ganin daman Allah. In ya ga dama ya sa shi cikin aljanna ya gafarta mishi ya sa shi, in ya ga dama kuma ya azabta shi cikin wuta na wani lokaci, daga baya kuma ya fitar shi ya sa shi cikin aljanna, amma dai baya dawwama a cikin wutan jahannama. To shi na shirka kuwa in ya mutu bai tuba ba, magana ya kare. Ya rayu akan tauhidi, in ya mutu ya shiga aljanna. Ya rayu akan shirka ya mutu, to ban da wuta, ba shi da wani makoma. Shine a nan Ubangiji na ce innahu man yushrik billahi, duk mutumin da ya yi shirka da Allah kuma ya mutu akan wannan shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, haƙiƙa Allah ya haramta mishi aljanna, wato ya haramta aljanna gare shi, wa ma'awahu nar, kuma makoman shi, masaukin shi, wurin zaman shi wuta ne gobe a lahira.
وما للظالمين من أنصار.
To masu shirka azzalumai ne, wa ma lizzalimina min ansar, azzalumai kuwa ba su da mataimaka masu tare musu azaba gobe a lahira. Domin a wata aya Ubangiji ya ce inna shirka la zulmun azim. To wannan wancan aya da wannan duk ma'anar su ɗaya ne. A can ya ce shirka zalunci ne babba, a nan kuma bayan yayi maganar shirka ya ce wa malil zalimina min ansar. To waɗanda sun zalunci kansu da shirka ba su da mataimaka gobe a lahira da za su tare musu azabar Allah. Ba ana nufin zalunci duka shirka ba ne, ana ce shirka shi ma zalunci ne, yana daga cikin wato sassan zalunci, amma zalunci na kai.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
To wasu kiristoci dai kamar dai yadda aka sani sun bambanta daban-daban, kamar dai aƙidar su Nasturiyawa na cewa Allah wato Isa shine Allah, da kuma aƙida ta su abun nan Malkaniya, su Catholic, cewa Allah ɗaya ne daga cikin uku. To malamai sun ce menene ɗaya daga cikin uku? Allah zati ne mai siffa uku, ko kuma Allah haɗe-haɗen abubuwa ne daban-daban su guda uku, ko kuma zatoti ne, kowane zati kamila ce sun haɗu sun zama uku, wato uba da ɗa da kuma rai mai tsarki, mai tsarki kamar yadda dai suke faɗa. To duka dai Ubangiji ya tattara. Duk mutumin da ya kore tauhidin Allah, ya zo da wani na shirka na wato sa adadi a zatin Allah, to ya zama kafiri. A nan Ubangiji yana ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, waɗanda suka ce Allah ɗayan uku, wato Allah lalle ɗaya ne daga cikin uku, to su waɗannan Sun kafirce. Wa ma min ilahin, babu Ubangiji abun bautawa illallah, face Allah, sai Allah shi kadai. Ilahun illa ilahun wahid, sai Ubangiji ɗaya, wato babu Ubangiji abun bautawa da gaskiya sai Ubangiji ɗaya, Allah mahalicci, shine bashi na biyu, bashi da kuma abokin tarayya. To a nan malaman tauhidi da suna da dogon magana game da warware batun tauhidi, kan muttasil kan munfasil, ana kawo magana ne mai tsawo. To babu lokacin sa, bismillah.
وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Wa in lam yantahu, idan ba su daina abin da suke faɗa ɗin nan ba, ba su tuba ba, idan ba su tuba sun daina, sun janye daga abin da suke faɗa ɗin nan na taslis, na Trinity ɗin nan ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, haƙiƙa waɗanda suka kafirce daga cikinsu azaba mai tsanani daga Allah za ta shafe su, wato za su shiga cikin azabar Allah da fushinsa idan dai ba su tuba ba.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Ubangiji yana ce shin ba za su tuba ba, wato me zai hana su tuba, su koma ga Allah, su tuba ga Allah, wa yastaghfiruna, kuma su nemi gafara da gare shi daga wannan aƙida karkatacciya na wato na kasance wato na shirka da Allah ko kuma yawaita zatinsa.
والله غفور رحيم.
Wallahu ghafurur rahim, Allah shine mai yawan gafara ga bayinsa idan sun tuba kuma mai jin kai.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Mal masihu, hakika shi Almasihu ɗin nan, Ibnu Maryama, dan Maryama, bai kasance, bai zama ba, illa rasulun, face manzo ne daga Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun zo sun gaba, wato sun gabata, sun zo gaban shi, gabanin shi kuma sun tafi. Ma'ana dai ya zo ne bayan su. Qad khalat min qablihi rusul, da kwai manzanni da yawa sun zo sun tafi can gabanin sa.
وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Wa ummuhu, ita uwarsa Maryam alaiha salam, ita kuwa ba annabiya bace, ba kamar yadda Ibnu Hazm ya faɗa a cikin littafin shi Almuhalla ba ne, ita ba nabiya ba ne, saboda shi ya ga mala'iku sun yi mata magana a cikin Suratu Ali Imrana da kuma Suratu Maryam da kuma wasu wurare, ya ce ai in ba annabiya ba mala'iku ba za su yi mata magana ba. Wannan ko saɓanin abin da aka sani wajen ilimi. Mala'iku, zancen mala'iku daban yake da annabci. Annabci wani abu ne wanda yake daban, wanda Allah zai ba, kuma maza kurum su ne da rabo cikin annabci, mata ba su da rabo, saboda shi annabi kullum yana tare da lamarin Allah. Mace kuwa ina ita da wannan abu, wata rana sai a zo a ce ba ta sallah ko ba ta azumi saboda abin da batun sarki, sarkinta sai ya yanke. Saboda haka mata cikinsu babu annabiya. Don haka Allah ya ba da bayaninta a nan, ya ce wa ummuhu, ita uwarsa, siddiqatun, wato ta kai matsayin siddiƙanci, wato ita siddiƙiya ce. Kana ya kula ni ta'am, kuma shi Isa da uwarsa duka mutane ne, suna cin abinci kuma suna koma, wato suna zagayowa, wato suna koma bayan gida, shine ma'anar dai, wato su mutane ne masu cin abinci, ba za su ba ɗaya a cikin wanda zai zama Allah. To hakika idan an koma ga littattafansu a halin yanzu, sai a ga babu a cikinsu waɗanda suna nuna ubangijintakar abun nan Maryam ɗin, ba sa sa ta. Sai a ga wato abun nan Ruhul Qudus ko kuma rai mai tsarki shine ya maye gurbinta. Amma da can a littafansu na da can suna amfani da wannan duka akwai, wato akwai masu bauta wa Maryam ma, akwai masu bauta mata tare da ɗanta, akwai masu bauta mata tare da Allah, duka dai irin waɗannan hanyoyin akwai. Kuma Alkur'ani yana magana akan su duk gabaki ɗaya, wato waɗanda dai aƙidarsu ba ta yi daidai ba. Saboda haka ya ambace su wani wuri sun ce inna Allah wal masihu ibn Maryam, ya zo kuma nan ya ambace su akan sun ce salisu salasa. To.
انظر كيف نبين لهم الآيات.
Unzur, kaga yaya muna musu, waya muna bayyana musu ayoyi, wato hujjoji.
ثم انظر أنى يؤفكون.
Sun Manzur anna kana Kaga yadda ake tura su kuma yadda ake koransu daga fahimtar gaskiya. Kaga yadda muna musu, wato muna musu bayani a fili, amma kuma kaga inda suke kai kansu wajen wato rashin fahimta.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Qul, ka ce musu, ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala nafa. Shin kuna bautawa wani Allah abin da bai mallaki cutarwa gare ku ba, bai mallaki amfanarwa gare ku ba? Kuna bautawa wani abu wanda ba zai amfane ku ba, ba zai cuce ku ba, maimakon Allah? Ina hankulanku sun tahi?
والله هو السميع العليم.
Kuma Allah kuwa shine mai jin duk abin koke-koken ku, wato shine majin addu'an da kuke yi da abin da kuke yi, kuma shine masanin bukatu, shine wanda ya san bukatunku kuma yana da ikon biya su. Ku bauta mishi, shi mai jin duk abin da kuke faɗa, masanin duk abin da kuke ciki. Allah ne ba gunki ba, wanda ba shi da ikon ya amfane ku da wani abu ko kuma ya cuce ku da wani abu. Wato in kun bar bauta mishi ba zai cuce ku ba, in kun bauta mishi ba zai amfane ku da wani abu ba. Saboda haka ku rabu da shi.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق.
Qul, ka ce musu, ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku tsallake iyaka, kada ku ƙetare iyaka cikin addininku, kuma kada ku faɗi cikin addininku wani gaskiya, wato abin da ba gaskiya ba, ghairal haqqi, kada ku faɗi abin da ba gaskiya ba game da addininku. Yahudu abin da suke faɗa game da Annabi Isa ba gaskiya ba ne, tunda suna ce, wato suna aibata shi da rashin uba, kamar mutumin da ya zo duniya ba uba. Wannan ko ƙarya ne suka yi. Haka nan kuma ku Nasara sai ku ɗaga shi ku kai shi har ya zama Allah, nan kuma an yi kuskure. Saboda haka ya kuma abota littafi, ya kamata ku faɗi gaskiya wato cikin addininku, kada ku zarce.
ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل.
Kada ku bi son zukatan wasu mutane da suka ɓata da can daga cikin kakanninku.
وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Kuma sun ɓadda mutane da yawa daga tafarkin Allah, su kuma sun ɓace daga wato tsakiyar hanya na shirya. Kada ku bi irin waɗannan mutane.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Lu'ina alladhina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, min bani Isra'ila, daga Isra'ilawa, Allah ya la'ance su, ala lisani Dawuda, wato ya la'ance su ta harshen Dawud alayhi salam, wato cikin littafin da ya saukarwa Sayyidina Dawud, wa Isa ibn Maryam, kuma ya la'ance su cikin littafin da ya saukarwa Annabi Isa alayhi salam. Wasu kuma suka ce a'a, Sayyidina Dawud da kansa ya yi magana, ya la'ance su da bakin shi, wato Isa kuma ya la'ance su da bakin shi, shi ma wani fassara ne. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan la'ana ta same su saboda sabawa Allah da suke yi da kuma abin da suka kasance suna aikatawa na ta'adi cikin lamarin addini.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, wato sun kasance ba sa hana juna daga wato munkari, daga abin da Allah baya so idan sun aikata. Idan sun ga junarsu suna aikata laifi, to ba sa hanawa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce mana mu musulmi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. A wata riwaya kuwa, laysa wara'a dhalika habbatun min khardalin min iman. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kenan. Ko mutane kashi uku kuke. Idan ɗayan ku yana da ikon canza abin da Allah baya so, ya ga ana aikata abin da Allah baya so, to in yana da ikon mulki ya canza wannan abu da Allah baya so da hannun shi. Kashi na biyu, malamai, idan sun ga abin da Allah baya so ana aikata, su canza shi da magana, wato su ce wannan abun ba daidai ba ne, wato su hana shi da harsunansu. Mutumin da shi ba mai iko ba, ba kuma malami ba, Nashi in ya ga abin da Allah baya so ana aikata shi, ya ƙi shi da zuciya, ya ce Allahumma inna hadha munkar, munkar la uhibbu kuma ko la uridu, duka dai wato ya ƙi shi da zuciya in ya ga abin da Allah baya so. Wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana ne ga mutane daban-daban uku, amma kowanne a matsayin shi. Kowane musulmi, in Allah ya baka ikon canza abu da hannunka, kamar abin da iyalanka ko na gidanka waɗanda suna ƙarƙashinka suna yi, kana iya canzawa da hannu. Hakanan kuma in Allah ya baka sani gwargwadon abin da ka sani, kana iya ba da umarni a cikinsa, wato kana iya yin bayani a cikinsa. To in kuma baka da waɗannan duka, shikenan, idan ka ga abin da Allah baya so, ka ƙi da zuciyarka, kada ka taimaki mai yi, kada ka zauna tare da shi, kada ka goyi bayansa akan abin da yake yi. To Allah ya la'anci waɗancan mutane saboda rashin wato bin umarnin Allah, rashin yin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Hakika abin da suke yi yayi muni ƙwarai.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
To mu kai wajen hizbi ko mu tsaya? To shikenan. Shine ai latajidanna. Aha.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Kana gani da yawa daga cikinsu suna ƙulla abota da soyayya da mushrikan Makka. Wato kai ka ga waɗannan ma'abota littafi na zamaninka, wato daga cikin sifofinsu na kafurci da munafunci, suna ƙulla abota da soyayya da kafiran Makka saboda kafiran Makka mushrikan nan ba sa son ka. Shine abin da yasa suke yi.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم.
To, tir da abin da rayukansu suka gabatar da shi gare su, wato abin da rayukansu suka zaɓan musu shi nan ya yi muni, domin ga abin da ya haifar musu wannan zaɓe.
أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Wato abin da abota da suke yi da kafiran nan ta jawo musu shine Allah ya yi musu fushi a rayuwarsu na duniya. Sannan kuma gobe a lahira su madawwama ne a cikin azaba, azabar wutan jahannama. Wato sakamakon abota da suke yi kenan da maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه.
Walau kanu, da ce sun yi kanu yu'minuna billah, da ce sun yi imani da Allah, wan nabiyyi, kuma sun yi imani da annabin Allah, wa ma unzila ilaihi, da kuma abin da Allah ya saukar, wato ya saukar masa na Alkur'ani, mattakhazuhum awliya, wato da ba su riki wa'annan kafirai mushrikai waɗanda suke Makka ɗin, da ba su riƙe su abokai ba ko kuma masoya ba. Walakinna kathiran minhum fasiqun, amma sai dai da yawa daga cikinsu fasikai ne, shi yasa suna wato ƙulla abota da waɗancan na Makka. To waɗannan ayoyi biyu wasu sun fassara su yanda yanzu na fassara su akan dai sun sauka akan ma'abota littafi. Wasu malaman tafsiri kuwa saboda rashin sababin sauka sun fassara su akan munafukai ne, wato bayan an gama batun Yahudawa sai an koma kan munafukai. Ubangiji yana ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, kai kana gani da yawa daga cikin waɗannan munafukai da suke tare da ku suna kulla abota da kafirai, kafirai na Makka da kuma kafiran da suke Madina duk gabaki ɗaya. To abin da suke sun zaɓan makansu wato shine munafunci maimakon imanin nan, haƙiƙa ya yi muni ƙwarai. Kuma ga natijarsa, natijarsa shine Allah ya yi musu fushi a nan duniya, kuma gobe a lahira za su dawoma a cikin azaba. Da sun kasance su muminai ne da Allah kamar yadda suka yi da'awa, sun faɗa da bakinsu cewa sun yi imani da Allah da kuma sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da aka saukar masa, da wannan abu da suka faɗa gaskiya ne, mattakhazuhum auliya, da ba su riƙi kafiran nan na Makka ko kuma kafiran da suke Madina masoya ko mataimaka ba. Walakinna kathiran minhum, sai dai mafi yawa daga cikinsu su munafukan nan, fasiquna, masu fita ne daga tafarkin Allah, shi yasa sun kulla abota da waɗancan mutane. Allah ya kiyashe mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين.
ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ونسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثرنا، وارضنا وارض عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ka yi garau. Ina.